Tashar Kundin Shahara.
Hausawa na cewa yaba kyauta tukwici. Idan ba ku manta ba, wannan babban malamin da ke jihar Kano a Najeriya, wato Sheikh Abdullahi Usman Gadon Kaya, yana ɗaya daga cikin malaman da suka nuna damuwarsu a fili dangane da rashin yin sallar Juma'a a jihar Kano, wanda gwamnatin jihar ta sanya doka.
Farin ciki nake yi na samu 'yar budurwa.
Malam ya sha yin kira ga gwamnatin akan ta taimaka ta bada dama a yi sallar Juma'a, tunda dai har aka bada dama a je kasuwanni. Kafin ku ga bidiyon godiyar, bari mu tuna muku lokacin da malam yake wannan roƙo.
Amma muna tabbatar muku cewa wallahi tallahi idan ma ba ku bari aka zo aka yi sallar juma'an nan ba, to mutane suna haɗuwa a filin bal, suna haɗuwa. In ba ku bari aka yi juma'an nan ba, suna haɗuwa a makabarta cinkus, ba yanda za a yi. In ba a bari ma aka zo aka yi juma'an nan ba, ana zuwa a kasuwa a haɗu saboda cinkoso da zafi a yi ta mutuwa. Idan ba a bari aka yi juma'an nan ba, ana zama a cikin unguwanni dandali dandali a haɗu mutum 30, 40. Bacci ma yanzu na zafi ake zaga wani ma yana kan wani, wani yana kan wani, jiki da jiki. So da Allah muna roƙo a cikin kwanakin da ake bayarwa, in dai har an halatta wa mutane su je su yi wannan zirga-zirga, to a ba da dama a yi sallar juma'a. Roƙo muke yi, a taimake mu mu sallah, mu sallar juma'a. A kafa ƙa'ida da doka, duk wanda zai zo masallaci ya zo da mask. Duk wanda zai zo masallaci, yan agaji su rufe gate ɗin masallaci, sai mai mask zai shiga masallaci. A samar da distance a cikin masallaci. Liman ya takaita huɗuba, ya takaita sallah. Ina tabbatar muku in kun ba da dama, limaman nan za su iya yin sallar juma'an nan gaba ɗaya a minti 25. Huɗuban nan ta minti 5 za a iya yin ta, ta isa. Allah ya sa mata albarka. Sallar nan minti 7, minti 10 za a iya yin ta. To me yasa ba za a ba da dama a je a sallar juma'an nan ba? Muna roƙo. Ni fa ina yin wannan bayanin ne saboda na in fake da damar da aka bayar a je kasuwa, damar da aka bayar a je banki, damar da aka bayar a je kaza, damar da aka bayar mutane su yi wannan zirga-zirga. Duka duka zaman mu a masallacin juma'a fa ba zai wuce minti 20, 30 ba. In an ga dama ma za a ce kar ma a je masallacin da wuri, sai daidai lokacin da liman zai tada huɗuba, kurin a yi huɗuban nan ana yi, kowa ya kama hanya ya tafiyarsa. Amma na fahimta ta ce, ni dai ina jin zafi a raina, musulmi yau muna zaune mun jera satuttuka kaza ba masallar juma'a. In dai har akwai dabarar da za a yi, to a taimaka mana akan wannan. Muna tattare, muna nan muna tare da bin ka'ida da doka da bin shawarwari na likitoci. Tun da likitocin sun yarda a fita aje a nemi abinci, larura ne aje a nemo abinci, a siyo abinci, a siyo ruwa, a siyo kaza, a siyo kaza. To dan Allah ya kamata a sani ita masallar juma'an nan fa larura ne mu yi ta.
To malam ya fito ya yi godiya gami da nuna farin cikinsa akan sabuwar dokar da gwamnatin Kano ta zartar na buɗe masallatan Juma'a har ma da masallatan Idi, ganin cewa lokacin sallar karama ya zo. Ga Malam Abdullahi Usman a cikin godiyar da yake.
Kamar yadda bayani ya zo, alhamdulillahi, malamai sun yi ta kira cewa musamman a nan Kano da sauran jihohi, cewa gwamnati ta duba halin da ake ciki na rashin samun yin sallar juma'a da musulmi suke ciki, suna cikin damuwa ƙwarai ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi, mu dai a nan Kano muna miƙa godiya ta musamman kamar haka. Malamai sun yi kiraye-kiraye da sauran manyan mutane na jiha da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, sun kiraye gwamnatin Kano da a duba sha'anin nan na wato sallar juma'a da kuma sallar idi. Kuma gwamnati ta karɓi wannan kiraye-kiraye, har ma dai an sanar da takarda da sanarwa rasmiyan, officially, daga gidan gwamnati cewa za a ba da dama a yi sallar idi kuma a yi sallar juma'a. So muna amfani da wannan dama muna godiya ga gwamnatin Kano a matakin farko a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya saka musu da alkhairi, da shi da 'yan kabinet ɗinsa da sauran wanda suke tare da shi, waɗanda suke ba shi shawara, aka karɓi wannan kiraye-kiraye da koke-koke na al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya na ba su dama su je su bauta Allah a bisa ƙa'idoji da dokoki da gwamnatin ta shimfiɗa. So muna godiya ƙwarai, muna kuma addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya daɗa haɗa kawukan al'ummar jihar Kano, kuma Allah ya sa ba da damar sallar Juma'a nan ya zama shine dalilin da zai kashe wannan ciwo na coronavirus COVID-19. Addu'o'in da musulmi za su yi a masallatai, da roƙon Allah da musulmi za su yi a masallatai, da kuma raya ita kanta sha'irar musuluncin ta Juma'a ɗin, muna tawassuli da ita, ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Kuma kamar yadda aka yi kira aka roƙa, idan ba a yi ba ana faɗa cewa ba a yi ba, in an yi kuma ya kamata mu fito mu faɗa, mu yabe su, mu yi musu godiya, musu addu'a. Muna godiya wa gwamnatin Kano, Allah ya saka muku da alkhairi. Mai girma gwamna, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma al'umma ta ji daɗin wannan dama da ka bata na ta bauta Allah. Dama akwai dama, amma wata larura ta zo ta gindaya. Ba wai dan al'ummar Kano ba su yarda da COVID-19 ba ne ba, ba kuma dan ba su yarda cewa akwai tana da tasiri ba, akwai. Amma kamar yadda aka ba da dama akan wasu damammaki, ko a je kasuwa ko a je banki saboda larura ne, kuma ka ba da dama a je a yi sallah, sai mu ce Allah saka maka da alkhairi, Allah shi ba da lada, kuma Allah ya ƙara girma. Kuma muna maka addu'a, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa maka kan al'ummarka da jama'arka, kuma wannan shine zai taimaka ya bar maka mutanenka a tattare da kai. Mun sani cewa za a iya samun challenges, akwai maganganu da suke ta tasowa, masu suka suna ta suka, masu magana suna ta magana, amma dai mai girma, abin da ya fi komai shine duk abin da za a yi ƙoƙari ake a tsare lafiyar wannan al'umma. Kuma insha Allah wannan hanya ce ta tsare lafiyar al'umma. Kuma duk abin da za a je a dawo, lalle muna fatan a barka da al'ummarka, a barka da jama'arka, su faɗi alheri a kanka, su maka addu'a, da jama'a da suke tare da kai su muku addu'a ta alheri, shi yafi akan tsinuwa da la'anta da wasu mutane suke yi waɗanda ba su samu tarbiyyar baka ba. Muna fatan, muna kuma godiya akan wannan, Allah saka da alkhairi. Sannan muna godiya wa malamai na wannan jiha da suka yi ta ƙoƙari dare da rana, aka yi ta mitin, aka yi ta zama, aka yi ta aika takardu, aka yi ta turawa har zuwa lokacin da ainihin wato gwamnati ta karɓi wannan sako. Dukan mu dai muna cikin farin ciki, muna cikin jin daɗi. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada. Lalle an yi abin da ya kamata. Wannan ya nuna cewa wannan gwamnati taka gwamnati ce da take kula da bukatun al'ummarta, gwamnati ce da take kula da me zai je ya dawo, kuma tana fifita wato bukatu na al'umma, musamman abin da ya shafi addini. Yanzu nan ya tabbatar mana Khadimul Islamin ta tabbata sosai, tunda ta yi wa sallah hidima. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daɗa tabbatar da wannan kujera ta Khadimul Islami saboda tabbatuwar wannan sallar Juma'a. Allah Ubangiji kuma ya kawo da duk wata fitina da wata barazana. Kuma al'ummar jihar Kano a shirye suke su taimaka maka da duk wata barazana da za ka iya fuskanta akan wannan dama, insha Allah. Amma muna da maimaitawa, mun yadda akwai wannan ciwo, mun yadda akwai wannan cuta, mun yadda tana da tasiri, amma dai duk da haka kuma mun yadda da muhimmancin mu bauta wa Allah, dan ta dalilin bauta Allah ne za mu zo mu nemi samun waraka a wajen Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine abin da zan faɗa. In na yi kuskure ai mun afuwa, a yafe mun. Lalle ni kam ina cike da farin ciki da dukkan sauran al'umma kamar yadda nake gani a fuskokin mutane.
Ba za a wa bature ba.